Ƙara tsira da aminci da girmamawa ga wannan annabi alaihi salatu wassalam. Ya ku yan uwana, baiwa ne gare mu da Allah ya zaɓe mu cikin annaba, cikin al'ummar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, dan ya fitar da mu daga kaskanci, ya dawo da mu kan da'a bin Allah, ya fitar da mu daga zalunci da zubar da jini, ya ɗora mu akan adalci da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Addinin annabi Muhammad ya hana zalunci, addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana zubar da jini, addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana a cuci wani. Yace mu rayu akan adalci, kowa ya mutunta kowa kuma a bawa kowa ake shi. Ya raba mu da rarrabuwar kai, ya ce mu haɗa kawukanmu. Ya hana mu haɗa kai akan ɓarna, kan ku yadda ku yi tarayya akan sabawa Allah, kan ku rinka zuwa kuna mitin akan sabon Ubangiji ko rushe gaskiya. A ku yi ta'awun alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku taimaki juna akan yi wa Allah da'a, kada ku haɗa kai wajen zalunci da wuce gona da iri. Ya hana mu umarni da mummuna da hani akan kyakkyawa, ya dora mu akan umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Ya hana mu algushi, ya hana mu ha'inci, ya hana mu yaudara, ya dora mu akan nasiha da amana. Ya fidda mu daga firgici da tsorata da kau da kai dangane da haƙuri akan abin da Allah ya kaddara mana. Ya ce a'a, mu nutsu, mu dawo, mu yi haƙuri da duk abin da Allah ya rubuta mana mai daɗi ko mara daɗi. Ya sanya wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alherin al'umma. Ya sanya manzon Allah shine shugaban masu takawa, ya sanya shi shine jagoran annabawa da manzanni, ya sa shi shine halili badadi na Ubangiji rabbil alamin, cikamakin annabawa. Allah ya tsayar da hujja ta zauna daren dagam a bayan ƙasa akan ɗan adam da aljan. Ya sanya kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine kabarin farko da zai fara budewa ranar tashin alkiyama idan an hura ƙaho. Ya sanya ba wanda ya isa ya fara shiga aljanna kafin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya keɓance shi da wani matsayi a ranar kiyama da ake ce shi al-maqamul mahmud, wanda dukkan halittu na farko da na ƙarshe sai sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan wannan matsayi da Allah ya bashi. Ya bashi ash-shafa'atul uzma, babban ceto, lokacin da kowa da kowa zai buƙaci taimako a ranar tashin alƙiyama, a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, kowa ya gagara, kowa ya gaza, kowa ya kasa. Aka zo gurin manzon Allah ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancanta in roƙon wa al'ummar duniya gaba ɗaya wata alfarma a wajen Allah, shine alfarmar a ba da dama a yi wa kowa hisabi ya san matsayinsa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusula. A cikin mala'iku Allah yana zaɓen wasu manzanni da ya ga dama. Wa minan nas, a cikin mutane ma haka. A cikin mala'iku ya zaɓi mala'ika Jibril, shine babban mala'ika. A cikin mutane ya zaɓi manzon Allah, shine shugaban manzanni gabaki ɗaya alaihi salatu wassalam. Shi yasa manzon Allah ya yi sifantu da ɗabi'un nan na ƙwarai da muke faɗa, adalci a tsakanin al'ummarsa. Daga cikin cututtuka da manzon Allah ya warkar da hikimarsa babba kafin ya bar duniya, ya kori zalunci, ya hana ta'addanci, ya hana wulaƙantar da talaka, izrar masakin, a nuna ba su kai sun kawo ba, miskinai ba kowa ba, a tozarta su, a ƙi taimakon su. Annabi ya hana wannan. Ya hana alfahari da dangantaka, ya hana alfahari da matsayi da mulki, ya hana alfahari da kuɗi da dukiya. Annabi ya yada adalci tsakanin sahabbai, shi sa suka rayu cikin nutsuwa da tabbatuwa akan gaskiya. Ya nuna musu matsayi ba a duniya, ɗaukaka a duniya shi ne tsoron Allah. Su idansu a rufe yake, inda suke neman ɗaukaka to rigegeniya suke yi don samun tsoron Allah. Ma'ana tsoron Allah shi ne ke ba su matsayi, shi haka ya gina su. Ni da kai kuma yanzu abin da muka fahimta, tara kuɗi da mulki da asanni da alfahari shi ne ke samar da matsayi a cikin al'umma. Zalika mata'ul hayatid dunya. Wallahi wannan rayuwa ce ta duniya. Nawa nawa ne suke mulki suna cikin kabari yanzu ba labarin. Aka nuna wani babban mutum a ƙasar da aka nuna kabarinsa tuntuni Ina sarautarsa, ina dukiyar da ya tara? Duk abin da ka sani a duniya kake da shi yanzu, billahi azim kana mutuwa a likafani za a nade ka a zuba. Ba za ka tafi da shi ba, kuma za a yi maka lissafi a kan shi. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata alaƙa da Ubangiji idan ka zauna lafiya. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanya mana shi ya zama to babban abun koyi a gare mu. Shine fa'idar wannan bayanai, mu yi koyi da shi. Shine abun misali maɗaukaki, shine al-imamu al-a'zamu wan nabiyyu al-akramu, babban liman, annabin da ya fi kowa girma da karamci, mai haƙuri, mai juriya, mai jin kunya, mai karamci, mai takatsantsan, mai tsoron Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Manzo Allah shine babban abun koyi wajen bautawa Allah. Duk wanda zai yi ibada da zai samu kusanci zuwa ga Allah, to ya karanta sunna. Ai masa bayani yaya annabi yake sallah, ya yake karatun Qur'ani, ya yake sadaka, ya yake sada zumunci, ya yake kaza, yake kaza. Karka yadda a dora ka akan tsarin bid'a, a sa ka akan ibadar da annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ta ba. So annabi abun koyi ne akan ibada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya yi azumi na nafila, ya sha, ya yi qiyamul layli, ya yi bacci da daddare, ya yi aure, har ma an masa haihuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban abun buga misali ne wajen mu'amala da makota. Yana kyautata makotansa. To ni da kai shi yasa ake so mu ma mu kyautata wa namu makota. Manzon Allah yake faɗa cewa Jibrilu bai gushe ba yana taimun wasiya kafin na bar duniya, yana mun wasiya akan makoci, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, har sai da na zaci kamar Jibril zai ce makoci na zai ci gado na. Amma yau mu san makotan mu ba, ba mu da alaka da su. Za ka gama jinyarka, makocinka bai sani ba, shi ma ya gama jinyarsa a asibiti, kai ba sani ba dan baka da alaka da shi. Tsautsayi ne ya haɗa ku guri zama kullum. Kyautatawa makoci, kyakkyawan alaƙa da makoci, wannan ɗabi'a ce ta musulunci kuma addini ne kuma ibada ne. Munantawa makoci, yin ko kula da harkar makoci, rayuwar ana ana, ni ta kaina nake, ba ruwana da kowa, ƴaƴana ƴaƴana, ba ruwana da ƴaƴanka, kai ma ba ruwanka da ƴaƴana. Wannan rayuwa da muke yi ta yahudanci ba za ta kai mu ko ina ba. Mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu ziyarci juna, mu faranta wa juna, mu halarci jana'izar juna, mu halarci ɗaurin auren juna. In alheri ya same mu, yi wa junan mu fatan alheri. Idan musiba ta same mu, mu yi wa ƴan uwan mu jaje akan sharrin da ya same su. Ma yau a masallacin ka kana sallah da wani shekara da shekaru, bala'i zai same ka, wallahi har musibar ta gama a gama maka jaje, kuna tare shi bai iya buɗe baki ya ce wani ashe abun ne faru kenan, Allah kiyaye, wallahi bai iya. Saboda ba mu gina akan haka ba. Kawai in na ga ina rayuwa, ina ci, ina sha, ina da abin hawa, ina da gida, ina da iyali, ba ruwana da kowa kawai. Akwai masu faɗa, ina ruwana da kai, me za ka yi min? Haka ake faɗa. Amma kuma ƙarya kake da ruwanka da shi kuma da abin da zai ma. Ranar da ka mutu aka sa ka a kan makara, kana da buƙatar ya tsaya a bayan ka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ba wani wanda ya sai ce zai rayu shi shi kadai. Ka kyautata wa mutane, ka zama kana da hali mai kyau, ɗabi'ar alheri da za a yabe ka, ba ka zama mugun mutum ba, masharranci, sai sharri ne a bakinka, ba ka da alheri a cikin mu'amalarka. Kana ganin ka isa saboda Allah ya jarrabe ka ya baka lafiya. Kana ganin ka isa saboda Allah ya baka wadata a hannunka. Amma ka manta ɗabi'un da annabi ya karantar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mutum ne wanda ya kasance abun koyi a cikin mu'amala da mutane. Manzon Allah ya je kasuwa, ya saya ya sayar, har kasuwa ya shiga. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka ce mai sauƙi ne idan zai sai abu, mai sauƙi ne idan zai sayar. Ya kasa kaya an zo an saya, an kasa ya je ya taya ya saya, ya karɓi bashi. Ya kasance in ya zo biyan bashi zai baka bashin ka sai maka addu'a ce Allah shi ma albarka, na gode. Kai wani lokacin yana da shi ma sai ce ga wannan kuma kyautatawa ne. Ba irin ni da kai ba yau in je in karɓi kuɗin abokina a kotu za mu rabu. Ba irin ni da kai ba da zan je kasuwa in buɗe shago in karɓi kayan mutane a kotu za mu rabu. Ba irin ni da kai ba na shiga cikin wahala in je wurin abokina ya bani kuɗi 5,000 sai an zo da sulhu da ƙyar za a rinka biyan kuɗin. Ba irin wannan ɗabi'ar annabi ya koya mutane ba. Ba irin ni da kai ba yau da muke ganin cewa cin kuɗin mutane jarumta ne. Ka ci bashin Wannan ka fi ƙarfinsa, ka ci bashin wannan ka fi ƙarfinsa, ka ce an yi magana, ka ce a je kotun. Kotun duniya ce, amma akwai kotun lahira. Ka ci da yawa ko ka ci da kaɗan. Manzo Allah mutum ne wanda yake mai sauƙin sha'ani a biyan bashi. Barakallahu laka fi ahlika wa malika, haka yake faɗa in ya biya ka bashi. Inna ma jazaa'u salafi alhamdu wal ada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu'i ƙwarai. An ruwaito yarinya karama a Madina sai ta riƙe hannunsa tana jan sai raka ta unguwa. Wallahi abun mamaki wannan hadisi. Ya raka ta unguwa, ta gama biyan buƙatar ta saki hannunsa ya juyo yana yi wa yara sallama idan ya zo wucewa ta suna wasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da karamci ƙwarai. Idan aka tambaye shi abu, baya koran wanda ya tambaye shi in dai yana da abin da zai bayar, bayarwa yake yi. Wani bawan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da Jabir dan Abdullahi yake faɗa, yana cewa an ruwaito annabi ba a taɓa tambayar sa wani abu ba, in dai yana da shi wallahi sai ya ɗauka ya bayar. Kai ga hadisi ma ya zo, yana addu'a yana faɗa bayan Allah cewa kullum rana Allah yana turo mala'iku suna addu'a, ya Allah, duk mai bayarwa Allah ka maye masa abin da ya bayar. Ya Allah, duk wanda irowa kuma ka ɗora mai asara. Allahumma a'ti munfikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Wanda ya riƙe baya bayarwa shi ka ɗora mai asara. Hadisin Bukhari da Muslim. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah rigarsa a jikinsa ma kullu riga ce sa iri ɗaya ƙasa da sama. Kawai da wani ya gani sai ya ce ina son ta ya Rasulullah, a bani ita. Wallahi sai ya shiga gida ya cire rigar ya bashi. Sahabbai suka ji haushi, suka kama baki suka ce wannan mutum ya za a yi haka? Yan rigar da annabi ya fito da ita ya ce a bashi, kuma hakan ya cire ya ɗauka ya bashi, wai dan ya koya mun ni da kai. A yau ga 'ya'yan marayu nan suna kwana suna yin sallar su ta idi babu rigar da na sallah. 'Ya'yan marayu laifin su uban su ya mutu, shine laifin su kawai. Yau a ƙasar nan duk wanda ubansa ya mutu, duk wanda yake maraya ne ya shiga uku, ba lalle ne samu ya taimaka masa ba. Mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ɗabi'a ta ainihin wato kyautatawa, ta ainihin wato bayarwa. Wani balarabe ƙauye ya same shi yana zaune a cikin sabai, shakulansa ya murɗe, ya ce ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazan ka ba. Manzo Allah ya ce to sake. Ya shiga gida ya ta neman abin da zai bashi. Sai da ƙarshe ya samu wani dirhami ko dinari guda ɗaya na sadaka ne, ya manta da shi, ya ɗauka ya bashi. Ya juya zai tafi, ya ce to ni kuma sai na rama. Mai riwaya yake cewa na ga alamar shaƙar da ya yi wa annabi, wuyansa sai da ya ja saboda wannan mutumin ya sha kwalarsa akan cewa a bashi. Ka duba duk bayar wanda yake, kuma zuwa ake a shaƙe shi a ce sai ya bayar, kuma ya ɗauka ya bayar ɗin. Ya ce zai rama, sai mutum ya ce masa to ai an ce mana kai in an maka mummunan abu ba ka ramawa. Khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilina wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Balaraban kauye, wani mutumin kauye ya zo masallacinsa ya tsula masa fitsari. Sahabbai suka yi kansa za su bubbuge shi, ya ce ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Ya gama fitsari ya kira shi ya ce kai, nan wurin sallah ne da karatun alkur'ani da zikiri, ba a fitsari, kar ka sake, ka ji ko? Ya ce ya gode. Bai bari aka dake shi ba saboda kyakkyawan ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Yana da haƙƙi wannan annabi akan mu. Cikin haƙoƙinsa akan mu, mu yawaita yi masa salati. San annabi na gaskiya, ka yawaita yi masa salati, musamman ranar juma'a irin wannan rana. Sunna ta tabbata ku yawaita yi wa annabi salati ranar juma'a da daren juma'a. Son annabi da gaskiya, yawan yi mai salati a zikirinka, a cikin motarka, a ofishinka, yawan yi mai salati. Ya faɗa waɗanda suka fi kowa kusa da ni a cikinku ranar kiyama, waɗanda suka fi yawan yi min salati. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya yaye duhun jahilci ta dalilinsa, ya taimaki mutane ta dalilinsa, ya cancanta mu yi mai salati. Salati na riwaya, salati wanda ya ce a yi masa, ba wanda wani ya ce a masa ba. Tunda shi ya ce a mai salatin, to ya faɗi wani iri za a yi masa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Salatu Ibrahimiyya kenan. Kai mai salati mai rijista daga ofishinsa, kai mai salati da ya ce kai masa, ya kuma ka ɗauki na wani ko wanda aka kawo shi a mafarki ta wani wurin da baka san daga ina zo ba. Da ƙarshe ya koyan wana duk matsayin manzon Allah ɗin nan, sai kuma Allah ya rubuta masa mutuwa. Ya ce dole sai ka mutu, kuma su ma sai sun mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yace kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ƙarshen cika cika ne duk matsayinsa, duk darajarsa, duk ɗaukakarsa, duk kimarsa, sai kuma Allah ya rubuta masa Ya kamata mu sani duk inda za mu je mu dawo akwai mutuwa. Da mu mutu ba ma bin annabi,